أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba, wanda yau muna 16 ne ga wata ko? Ha? To, ko wancan ne nake lissafi 20 da ikon Allah, lallai rayuwarmu tana tafiya. Muna rana 22 ga watan biyu, watan Safar, hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, yau ana da shekara 1000 kenan da 400, haka ne ko? Da 48. Yau ita ce ranar huɗu ko uku? Biyar game? A'a, 5 ga watan sabon watan nan. To, yau muna 5 ga watan takwas, shekara ta 2026. Allah cikin ikonsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dhar Gifari da ke nan Garke a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na a Tarbiyyatu ala Manhaji Ahli Sunnati wal Jama'a. Idan yan uwa ba mance ba, muna darasi na 131, a kansa za mu tashi kenan ko? To, Najeriya Najeriya ce, abubuwa kullum baka raba ta da abubuwa, kana toshe wata ƙofa wata na ɓallewa. To, Allah ya mana arzikin cikawa da imani. Wasu mutane, fastoci, limaman cocin Katolika da suka kai wa shugaban ƙasa ziyara, bayan an tattauna da shi tattaunawa da ya ƙila bace musu daɗi ba, suka fito suka yi wasu maganganu wanda suka nuna ƙasa na cikin wani hali. Aka samu sa'insa tsakanin limaman cocin Katolika da fadar shugaban ƙasa, haka ne ko? To, wannan ya sa wasu mutane suka yi amfani da wannan dama suna zagin malamanmu, musamman kuma malaman namu na sunna, kuma musamman malaman Izala. Duk mun ganku, kun ganmu, kun san mun ganku. To, a matsayin mu 'yan Izala ne, ku saurari abin da za mu faɗa muku. Babu ko shakka, wallahi malamanmu na Izala suna gaya wa gwamnati gaskiya. Ba dole sai an yi a gabanka ba, amma wallahi suna yi. Jama'a, muna gane wannan? Suna yi. Don haka ka je ka duba clip-clip lokacin da za a samu matsalan yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar. Idea ya za a yi a kashe wannan yaƙin kada ya faru, idea ce ta shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, hafizahullahu ta'ala. Shi ya kawo wannan tunanin, kuma ya janyo malaman ɓangaren ɗariƙa a je a yi aikin tare, don aiki ne na ƙasa. Kuma Allah ya sa aka samu nasara, ba a yi yaƙin ba, alhamdulillahi. Bayan wannan za ka ga bidiyo iri daban-daban, shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau ya ja tawaga an je a yi wa shugaban ƙasa nasiha. Idan sun je yi wa shugaban ƙasa nasiha, Tun da ba mu da kirki, sai mu ce sun je maula, ko ba haka ba? Halinmu ne, wato ba mu da kirki tsakani ga Allah, har mu kanmu cewa muke sun je maula. A ƙa'idar wa'azi bai kamata mu zo nan ba mu faɗi laifin shugaba, ƙa'ida kenan, kuma shine aƙida Ahlus Sunna wal Jama'a. In dai ya buɗe ƙofar a gaya masa gaskiya, amma idan ya kulle ƙofa sai mu zo nan mu faɗa a ƙware kuwa. Amma dole sai an faɗi, ko mu faɗa ta ƙofa ko mu faɗa ta window. To don haka wani ya zo yana yaba malaman Katolika, wai su ne jarumai da suka gaya shugaban ƙasa gaskiya, sauran malaman ma jarumai ne, suna faɗin gaskiya, illa dai ba su yi a gabanka ba. Don haka ina jan kunnen mutanenmu, duk da wasu na san ƙiyayya ce da Izala. To wanda Allah ya jarabce shi da ƙiyayya da ƙungiyar Izala, ni na fi rajjahar da a rabu da shi, tunda ba yadda ka iya da shi. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Zai ta yi ne ba yadda ka iya. Allah ka gyara zuciyarmu. Da wannan muke kaiwa ga gaba mai mahimmanci. Mun san kun sani, amma muna so ku ji daga bakinmu da duk wanda wannan sauti yake kai masa. Muna gayyatan dukkan musulmi, duk wanda yake amsa sunan musulunci, muna gayyatar sa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna a ƙarƙashin Sheikh Abdullahi Bala Lau hafizahullahu ta'ala. Muna gayyatar dukkan al'umman musulmi zuwa wajen babban taronmu da za mu yi a nan Abuja, International Conference, babban taro. Wani bai san ma'anan conference ba, sai yake ɗaukowa wai za a yi taron Ƙur'an menene festival. A'a, Quranic Convention daban, International Conference daban. Wannan taro ne da za a yi, za a samu wato zuwan manya-manyan malamai daga sassan duniya, daga Turai, daga yankin Larabawa da nan Afirka. Don haka a madadin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, muna gayyatan dukkan musulmi wannan taro da za a yi na conference a nan Abuja. Wanda ya ji ya zo, wanda bai ji ba a sanar da shi ya zo. Ka yi ƙoƙari ka zo, ka yi ƙoƙari ka zo da 'ya'yanka da ainihin duk wanda za ka zo da shi. Taro ne babba kuma taro ne na tarihi. Duk ƙasan nan ba a taɓa samun ƙungiyar da ta yi international conference ba a ƙasan nan sai ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ƙarƙashin Sheikh Abdullahi Bala Lau. Lokacin mulkin Buhari mun yi, yanzu ma Allah ya kawo mu za mu sake yi. Allah ya nuna mana lokaci. Ranar sha nawa ga wata ne? Talata, Laraba, Alhamis, kwana 3 a satin da za mu hau kenan ko? Yau muna cewa sauranmu kamar kwana 5 za a yi wannan taro. Allah ka sa da mu za a yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Abu na gaba, a nan Abuja, abin da ya sa wa'azin ƙasa muna sa ran za a yi shi ne ko dai a ɗazu dai bayan da nake ji yana kamar an rinjayar da a yi shi a filin ƙwallo, stadium kuke cewa ko wa'azi. Amma abin dai da za a yi, a yi haƙuri dai tsakanin Eagle Square da stadium da dai irin wannan. In ya kama ma mu yi a masallacinmu na headquarter Izala, ko ba haka ba? A dai zo Abuja, inda ake yin ba zai ɓace ba. Taro irin wannan ai ba zai ɓace ba ko? Jama'a, wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne gare mu, ba ƙaramin alkhairi ba ne gare mu. Allah ka gyara zuciyarmu. Akwai wata gaba, wato da yawan ku muna yaba maku, amma ba a gabanku ba. An gane ai? Ba mu son mu yaba maku a gabanku, saboda yaba wa mutum a gaban shi, in ba Allah ya kiyaye ba, sai ka halakar da shi. Haka ne ko? Ina jin mutum ne ake yaba mawa, Annabi ya ce, "Ya kake so ka yanka ɗan uwanka da wuka?" Haka ne ko? So wannan yana daga cikin dalilin da yasa wani lokaci sai mu aje, ba ma so mu yi ta yaba maku.
Sai mu mai da hankali kan inda kuka gaza, sai mu faɗi gazawar saboda a gyara, a yi mai a wuce. Amma wallahi jama'a, zuwan da kuke yi karatun nan, Allah ya sani ina alfahari da zuwan ku. Kuma ba wannan darasin ba, kowane darasi. Ba ni ba, duk malaman da suke zuwa nan, daga cikin abin da suke yaba wa Garki ce waɗannan matasa, a ce kowa ya aje aikinsa ya zo sauraren karatun addini. Kai, wannan Allah ya taimake ku. To kaga, ku gode wa Allah. Ba muna faɗa maku wannan don mu halakar da ku ba, muna faɗa maku don mu ƙarfafi gwiwanku. Babu shakka ba za mu manta ba da 'yan agaji. In na ce 'yan agaji, musamman dai shi shugaba Ishaqa Funtuwa, gashi nan zaune ko, da sauran 'yan agaji gaba ɗaya, waɗanda suka sa uniform da wanda ba su da uniform. Yana da wahala ka zo wurin nan baka samu wani ɗan agaji da zai tsaya a kanka ba don ya taimaka maka. Jama'a, muna gane wannan? So da wannan kullum muna ƙara yaba muku kuma muna muku addu'a. Illa dai ba za mu so mu matsa ba a wajen yaba muku saboda kada abin ya koma ainihin cutatarwa. A ƙarƙashin wannan, a lokacin da na yi magana a wannan masallaci wani lokaci baya, na yi magana akan wani abu da ya faru da wani ɗan agaji, wanda ina faɗin wannan ina baƙin ciki, saboda abin baƙin ciki ne. Kamar ɗanka ne ya yi ba daidai ba, a zo a ce maka ɗanka ya yi ba daidai ba, kana baƙin ciki. Yau idan ɗanka ya saɓa, wallahi ka fi kowa baƙin ciki. In dai kai uba ne na ƙwarai, a kawo ɗanka a ce ya yi kaza bai kyauta ba, idan akwai wanda ya baƙin ciki, to kai ka fi shi baƙin ciki. Jama'a, muna gane wannan ko? Don haka wani lokaci idan zan yi magana sai in kalli waɗannan na'ura sai in bari, ina ga ku shaida ne. Wata magana kuma in ta riga ta fita, saboda abin da ya dame ka kamar amai yake, in baka faɗe shi ba hankalinka baya kwanciya. To sakamakon waccan magana da aka yi na 'yan agaji, an ta samun maganganu daban-daban baina masu yin zagi, an samu masu yin koke, wasu kuma sun yi gunguni, abin bai masu daɗi ba, saboda suna ganin suka ce aka yi ga 'yan agaji. To ni al'amari na yana da sauƙi. Duk wani ɗan agaji, bari in yi mai gaba ɗaya, tun daga kan shugaban agaji na ƙasa, Injiniya Mustapha Sitti, babana kenan, to ina ba shi haƙuri, har zuwa kan daraktan agaji Alhaji Umar Ismail na nan Abuja, shi ma babana kenan, shi ma ina ba shi haƙuri, har zuwa ɗan agaji na ƙasa wanda shi ne ɗan autan 'yan agaji, ƙila ma a gidana yake, shi ma ina ba shi haƙuri. 'Yan agaji maza da mata, kai wanda ma ba ɗan agaji ba, bai ji daɗi da aka yi wata magana kan 'yan agaji ba, to kowa ina ba shi haƙuri. Akwai wani ɗan agaji guda ɗaya mai albarka, jiya na yi magana a kan shi, amma ba nan majalisin ba, yau zan maimaita. Wani ɗan agaji daga jihar Yobe, kamar shekaran jiya na yi bacci haka, ina saurin bacci in dai na samu dama, saboda in samu dama in ban son makara. Na riga na yi bacci, ƙarfe 10 ta wuce kamar da rabi, waya tana kusa da ni, sai na ji waya ta kaɗa. Ina ɗauka, yaron nan sai gabatar da kansa, yaro ne matashi haka tsare kunku. Sai ce to shi ne wane wane, ɗan agaji ne shi daga jihar Yobe. Na ce to ina sauraron ka. Ya ce to gaskiya gabata malam, na ji maganar da kai, ni mai sauraron ka ne akan wani ɗan agaji da ka ce mai gemu, mai kaza mai kaza. To wannan maganar da kai, sai mu a fahimtar mu muke ganin gaskiya ne, amma kamar kayi kirari ne ka caka ma cikin kauka, domin ka faɗi magana ne akan 'yan agajin da suke naka ne. Wallahi magana yaron nan, ka san in kai magana don Allah sai ta shiga zuciyar mutum. A lokacin da ya wannan magana sai na fahimci cewa lallai tunda magana za ta fita, kuskure ne in yi ta. Haka na fahimta bayan bayaninsa. Kila da mu kaɗai ne in gaya muku, ko da zan yi faɗa, ya fi a ce magana ta fita, tunda muna da makiya. Yanzu suna iya ganin ɗan agaji da uniform su ɗauka duk ɗan agaji ba mutumin kirki ba ne. An lura? Wannan yaro Allah ya bashi basira, Ya yi min wannan bayani, ni kuma tun da ya fara magana ban ce mai tak ba, sai da na bar shi har ya gama, kuma Allah ya sa na fahimce shi. Na ce to yanzu tun da an riga an yi, ka yi haƙuri, ban san ka ba amma ka yi haƙuri, kuma insha Allahu za a gyara. Jama'a, mun fahimci wannan? Tun da dama addini nasiha ne, kuma almuminu mir'atu akhihi. To da wannan nake cewa wallahi wannan yaro ina masa addu'a Allah ya masa albarka. Yaro ne matashi dan agaji, ya fi amfana ta akan waɗanda suke ta zagi. Don waɗanda suke zagi, zaton da nake wasu dama sun saba yin wato kai suka, sai ka ɗauka hakan ne, ko da ka zo da abu mai kyau ba za a fahimce ka ba, tunda ka saba yin mara kyau. To babu ko shakka ina amfani da wannan dama, duk wanda bai ji daɗi ba ina ba shi haƙuri. Jama'a, mun fahimci wannan ko? Kowa ina ba shi haƙuri. Kuma kar ku taɓa tsammani mu isma muna da isma, ba wannan. Kuma ina yawan faɗa cewa karatun nan ba don mun iya muke yi ba, muna yin daidai, muna yin kuskure. Duk wanda a cikin ku ya kira ni ya ce ga fassara ka yi ba daidai ba, insha Allah zan gyara. Na yi fassara ba daidai ba, sai ka kira wani ka ce ba daidai ne ba, zan gyara. Na taɓa faɗin wata magana a nan, na ce a nan wanda ba duk wanda yake saurare na ba ne ya nuna na fi shi karatu. Akwai wanda yake zaune cikin ku ya fi ni karatu, amma Allah bai sa zai zauna a nan ba. Ina jin na faɗi haka, haka ne ko? So don haka da waɗannan dattijai masu shekaru, da ku abokanai na matasa, da ƙannena in za a samu, duk wanda ya ji ba daidai ba sai ya ce mana kaza ba daidai ba ne, insha Allah za mu ɗauka kuma za mu gyara. Da wannan ina ƙara maimaita ba da haƙuri ga shugabannin agaji, don na san bil akhassi babu kaman shugaban agaji na ƙasa, Injiniya Mustapha Sitti. Zaka ce mutum ne mai faɗa, haka ne ko? Duk wanda ya san shi. Amma ni ina ba shi uzuri, saboda wallahi in banda yake jajirtacce al'amura za su lalace, in banda yake jajirtacce. Kuma wallahi iya abin da nake faɗa haka yake a zuciyata. Ban san mutumin da yake ƙaunar 'yan agaji ba kamar Injiniya Mustapha Sitti. Son ɗan agaji, idan ka taɓa ɗan agajinsa kamar ransa ka taɓa. Jama'a, mun gane wannan ko? To haka duk sauran 'yan uwa. Kai, ni fa nan ɗan agajin ne, kuma gidana 'yan agaji ne. A profile ɗina yanzu hoton yarana ne guda huɗu 'yan agaji. Duk wanda yake hawan shafi na zai gani. An fahimci wannan ko? So kaga misalin da yaron nan ya bayar, wallahi misali ne yana yin sa sai na fara tuno ni ma fa yarana 'yan agaji ne, ni ma haka nake. To don haka wannan muna ba kowa haƙuri, amma abin da aka faɗa to gaskiya ce na dole sai mun gyara. An lura? Eh, dole sai mun gyara. Ina baƙin ciki a ce namu ahalus sunna yayi ba daidai ba, wanda ba mu bai daidai, abin namun baƙin ciki ne. Kuma ana samun irin wannan hatta cikin malamai. Kun san na taɓa samun matsala, na ce 'yan agaji duk a cikin tafiyar Izala 'yan agaji sun fi tarbiyya, ashe na ɓaro ta. Aka kira ni aka ce to da ka ce 'yan agaji sun fi tarbiyya, mu kana nufin ba mu da tarbiyya? Na ce ban ce haka ba, amma ni abin da na sani babu wanda yake da tawalu'u, idan kwata za a share si zai share irin ɗan agaji. Idan ana so a zo a tsaya a wuri a yi awanni a wuni, ba mai yin wannan sai ɗan agaji. Ba bai san ciwon kanshi ba ne. Ba waɗanda suke da discipline da doka irin 'yan agaji. Na ce kuma na faɗi wannan ne a babi na adalci, ba na faɗa ba ne don ni ɗan majalisar malamai ne in wa ɓangaren zartarwa rashin adalci ko in wa ɓangaren agaji rashin adalci. Don haka iya fahimta ta, majalisar agaji ita ce mafi nagarta a cikin tafiyar ƙungiya, amma a yi min haƙuri. Eh, duk da ba a yi haƙurin ba, amma dai na ƙara ba da haƙuri. Kuma har yanzu akan wannan fahimta nake. An lura? Har yanzu akan haka, wato fahimta haka take, amma in ba haka ba ne ana iya gamsar da ni, shi ma zan gyara. Eh, su wannan kenan. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu, ya ɗora mu ainihin akan daidai. Kafin in karkare, a nan Abuja kun san mutane yadda suke. Wani bawan Allah ya kawo suka wata rana akan ɗaya daga cikin shugabanninmu, wato Alhaji Abdulmalik Digi Matawallen Digi. Mutum ne mai faɗa kaza kaza, wai yana da faɗa. Na ce gaskiya ne, yana da faɗa, ɗabi'a ce, kuma faɗansa akan gaskiya yake yi.
Amma ya kamata lokacin da zaka ce yana da faɗa, ka faɗi halinsa guda biyu ko zuwa uku. Bari in ba da misali. Alhaji Abdulmalik Digi, ban san mutumin da ya amfanar da malamai a ƙungiyar Izala ba irinsa. Ni dai wallahi ban san shi ba. Sannan ban san mutumin da ya amfanar da addini ba, wanda za a je mai da matsala addini ya cire kuɗinsa ya yi kuma ya sa jikinsa ya yi, kamar shi shugaba Alhaji Abdulmalik Digi. To ya kamata a babi na adalci, idan za ka zo ka soki mutum da wani abu da kake gani ko ta ɗabi'a da Allah ya masa, nan ka faɗi suka, sai kuma ka faɗi alherinsa. Kaga ka yi balance, ko ba haka ba? Idan ka zo ka ce yana da faɗa, wajen wayanda ba su san shi ba sai su ce yana da faɗa. Amma in ka ce ga halinsa, ga halinsa, to shi mai sauraron ka yana da hankali. So don haka ‘yan uwa, mu ci gaba da gyara abubuwa, kuma karatun yau kowa zai ji a jikinsa. Sunan karatun yau kenan. Wa alaikum salam. Abdullahi Digi.
Lokacin da muke rikicin masallacin nan, Allah ƙasar mun zauna da shi.
Na.
Zai kai kamar ko su bakwai ko su Amma ba mu taɓa zuwa ofis ɗinsa ko gidan shi ya ɗauki kuɗi ya ba mu ba.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar.
Gaskiya Allah ya ba mu game da wannan kamar.
Allah ya saka masa da alkhairi. Ni da nake magana da ku, ban yi alaƙa da shi shugaba Abdullahi Abdulmalik ko Matawallen Digi, ban yi alaƙa da shi ta kud da kud ba, dan ni mutum ne kullum ina gidana kifin rijiya ne. Amma alaƙar da ne da shi daga filin wa'azi zuwa tarurruka da kuma abin da na sani game da shi, su ne abubuwa guda biyu da na faɗa, da kuma dattijon nan ya ƙara min ɗaya.
Ƙungiyar mu na agajin nan fara siya mana mota shara.
Na'am. Allahu akbar. Yanzu don Allah, shugaba Digi, mu zo mu faɗa alherinsa, ya sai ma ƙungiyar Izala mota, ya sai wa agaji mota, ya sai ma malam wane mota, ya sai wa malam wane gida, ya taimaki addini. Wannan ba shi fa alheri ba? Yanzu wannan aikin ba yayi ba ne? Gashi kuna ba da shaida da kanku. Jama'a, an lura? Adalci ne a zo ana faɗarsa a matsayin mai faɗa kaɗai? Don Allah, akwai adalci? Wallahi jama'a, wannan karatun da muke yi, sai mai karatun awa ɗaya, wani sai ya cire sakan 30 sai ya tura, yana so a kira a ce baka kyauta ba. Dama don Allah yake yi, to ba matsala. An lura? Ni kullum abin da ke so, mu gyara zuciyarmu. Wannan ya sa zan faɗi wata magana ita ma, dan dalili ke kawo ka faɗi wani abin. Sheikh Kabiru Haruna Gombe, duk da yadda yake da wahalar waya saboda uzuri, to amma ni sai mu kwashe awa 2 muna waya. A ni na cikin ɗan gatansa. Wani yana cewa kai ɗan gatan Sheikh Kabiru Gombe ne. An lura? In na je ofis za mu daɗe, amma a waya sai mu yi awa 2. Akwai ran da wani abu ya taso, muna waya da shi, mun gama magana, sai ya ce, "Na ji kamar ka yi magana kan abu kaza." Sai na ce, "Haka ne, shugaba." Sai ce, "To, duk abin da ka faɗa daidai ne kuma gaskiya ne, to amma akwai abin da kuma baka sani ba." Ya ci gaba da koro min yadda lamari yake, sai da muka yi awa 2. Jama'a, an lura? Wanda yake da irin waɗannan jagorori, me zai dame shi? Shi yasa na gaya wa Sheikh Kabiru Gombe wata kalma ɗaya, na ce masa, "Wallahi shugaba, duk abin da kuka ce kuna ciki, ko ba mu so ko ba mu fahimce shi ba, to in dai ku kuna ciki, mu ma muna ciki." An gane magana? Kuma kullum ina maimaita wa mutane, ni fa ɗan Izala ne na gaske. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ni ɗan Izala ne, illa dai ni mutum ne da bani son ƙungiyanci, irin ƙauyancin nan na ƙungiyanci. Dan mutum baya ƙungiyar mu ta Izala, ka nemi ka ci mutuncinsa, wannan ba da ni ake yi ba. Domin daga cikin siyasar da ta kai mu ga nasara, siyasar Sheikh Abdullahi Balalau hafizahullahu ta'ala, lokacin da ya zama shugaba, ya ce duk wani ahalus sunna ya shigo inuwar Izala, Izala tashi ce. Wayanda suke zagin ƙungiyar ma sai suka dawo 'ya'yan ƙungiyar. An yi haka ko ba yi ba? To kun ga inda yana cewa in kai ba ɗan Izala ba ne, ba ruwanmu da kai, eh kaza ka, to kaga sai a waye gari an guje mashi. Allah ya saka shugaba da alkhairi.
'Yan uwa, muna magana akan halin ƙwarai. Hali na me? Halin ƙwarai. Allah ka ba mu halin ƙwarai. Al-ahadithun nabawiyya ash-sharifa, hadisan manzon Allah masu daraja, fi fadli husnil khuluqi, akan falalar kyakkyawan hali ko kyakkyawar ɗabi'a. Qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce afqalu shay'in fil mizani, abin da yafi komi nauyi a cikin mizanin ka ranar lahira, al-khuluqul hasan, hali nagari. A ce kai mutumin kirki ne, ba a samun ka a ƙarya, ba a samun ka a cin amana. Jama'a, an gane wannan? Mutane da dama riƙon amana ya kai su ga samun alkhairi mai girma. Muna ganewa? Daga ciki akwai Al-Mubarak, baban Abdullahi ibn al-Mubarak, baban Abdullahi dan Mubarak, wanda bawa ne, bawa ne, yana da uban gida, mai gidansa. Wannan mai gida yana da gona da yake noma, yana da gona da yake nomawa. Sai ya tura wannan bawa nasa Mubarak, sai ya tura shi ya kula mai da gonan. Wata rana ya zo da abokanansa gona, a zo a yi gewaya. Sai ya ce wa wannan bawa nashi Mubarak, ya ce, "Ɗebo min kayan marmari mu ci," kamar ka ce ɗebo min mangwaro ko kaza. Ya ko ɗebo ya kawo mai. Suna sha, sai suka ji ransu ya ɓaci, domin abin yana da tsami, akwai tsami. Sai ya kira shi, ya daka mai tsawa, ya ce, "Mai daɗi na ce ka kawo min, ba mai tsami ba." Ya sake zuwa ya ɗebo ya kawo, aka sha, aka ji tsami. Ransa ya ɓaci, ya daka mai tsawa, ya ce, "Mai zaƙi na ce, ba mai tsami ba." Ya ce, "Ya rantse da Allah, la a'riful hulwa min alhamid." Ya ce, "Ban san mai tsami ba, ban san mai zaƙi ba." Ya ce, "Kana nufin zamanka a gonan nan baka taɓa ɗanɗanawa ba?" Ya ce, "Ai baka ce in ɗanɗana ba, cewa kai in tsare, kuma na tsare, ban taɓa ɗanɗana ko guda ɗaya ba, don haka ban iya tantance mai tsami ko mai zaƙi." Wannan bawan Allah mai gona sai ya ga ya samu abin da yake nema a rayuwarsa. Yana da yarinya kyakkyawa, sarakuna sun zo ya hana, masu kuɗi sun zo ya hana, wancan da wancan an zo ya hana yarinyar nan. Yana nema ya ba da ta hannun mutum mai amana, domin idan duniya ake magana sun tara, yanzu mai amana suke nema. To yanzu Allah ya sa an samu. Aka zo aka yi tsare-tsare, ce ma wannan bawa, ya ce ya ‘yanta shi, ya mai da shi ɗa ba bawa ba, kuma yana so ya aura masa ɗiyarsa. To sakamakon wannan auren ne aka haifi fitaccen malamin duniya Abdullahi ibn al-Mubarak, wanda kake ji ana faɗa. Ba littafin da za ka keta ko nan mun karanta ya fi a ƙirga. Ƙala Abdullahi ibn al-Mubarak. Malam, halin ƙwarai yayi. Ana ganewa? Idan aka yi halin ƙwarai ana cin nasara a duniya, ana cin nasara a lahira. Idan aka yi halin banza, mutunci na zubewa a duniya, kuma mutunci ya zube a lahira. Allah ka ba mu iko mu gyara. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce abin da ya fi nauyi a mizanin bawa a filin alkiyama shine alkhuluqul hasan, halin ƙwarai. A hadisi na gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akmalul mu'minina imanan, muminin da ya fi cikan imani, ahsanuhum khuluqan, ahsanuhum khuluqan, wanda ya fi su kyawun ɗabi'a, wanda ya fi su kyakkyawan hali, to shine wanda ya fi su a wurin Allah. Allah ka sa muna ciki. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce inna ahabbakum ilayya, wanda na fi so a cikinku, wa aqrabakum minni, wa aqrabukum minni, wanda yafi kusa da ni, fil akhirati, a lahira. A nan duniya na fi son shi, a lahira kuma ya fi ku kusa da ni, wato majalis, Wanda ya fi ku kusa da ni wurin zama a lahira, muna wuri ɗaya, ahasinukum akhlaqan, wanda ya fi ku kyan hali. Wanda ya fi ku me? Kyan hali. Wannan maganan halin ka gan shi? Akwai mutumin da a duniya ba ka son zama da shi bare lahira, saboda ba mutumin kirki ba ne. Akwai mutumin da in ya mutu sai dai a rintsa ido a ce to Allah ya ji kanshi. Eh? Amma wallahi an sani in banda ba kyau a tattauna akan wanda ya mutu, ittifaƙan an san ba na ƙwarai ba ne. Allah kada ka samu irin wannan ƙarshe. A wayi gari mun mutu. Shi sa annabi ya ce cikin mutane akwai mustarihun, akwai mustarahun minhu. Akwai wanda in ya mutu ya huta, akwai wanda an huta da shi. Shi yasa iyayenmu sai su ce Allah ya sa ya huta. Kuma abin da mutane suke kudirewa a zuciya, Allah yana gani. Mutane 10, takwas, bakwai a zuciyarsu suna jin daɗi sun rabu da kai, sun rabu da bala'i. Ka hana masallaci ci gaba, ka hana unguwa motsawa, addini ka shaƙe shi, malamai ba su ji daɗi ba, ɗaliban karatu ka tasa su a gaba, ka ƙulla ma wane, wane ma ka mai. Kai, mu kiyaye kanmu wallahi. Ai ko ‘ya'ya Allah ya baka, idan ka samu mai amana ka fi so ka aike shi. Ana ganewa? Akwai yaro ɗaya cikin yarana, idan zan yi aike, na fi so in aike shi tare da jin kunne. Wani irin mutum ne mai wasa na gaske, kuma bai yara ƙasa ba, tabbas na san can baya. Yawwa, wani mai wasa ne, yana tafiya yana ƙirga bango, wato wasa dai a ransa ba a magana. Amma idan naira 1 ta rage sai ya dawo ma da nairarka. Jama'a mun lura? To kaga yanzu wannan wasan za a yi ƙoƙari a fincike wasan a yar. Amma wannan an samu yadda ake so. Amma kaga shi ma wasan ai ba a son shi. To cikin yara ana samun irin wannan. Ina ne za ka ba da kuɗinka su je lafiya su dawo lafiya? Idan ya dawo ce ma kuɗin nan ya faɗi, ya aka ya faɗi? Ce shi ma bai sani ba. Kai ka san magana ake ta wasa. Kuma tabbas ɗin ya faɗi, ya yar a wani wuri ko an ga gafale yake an amshi. To kaga ko da kuna da uba yana da wani abin duniya, kaga an ɗau ƙaninka an bashi manaja, kai kuma an ce ka bari sai shekara mai zuwa, ana nufin ka je ka gyara halinka. Tsallake ka aka yi. A to ba tsallake shi aka yi ba? Ta ina ake zuwa? Ba wanda yake so ya tsallake babban ɗansa, ko sarauta za a bayar, sarki bai son tsallake babban ɗansa ya ba ƙarami. Amma in ka ga an tsallake babban ɗa an ba ƙarami, an yi babban banza. Eh, a yi haƙuri, ka gani ko baki na saba. To haka ne mana, ko ba haka ba? Babban banza ne, dan inda na ƙwarai ne ba a tsallake shi. Shi ya sa manzon mu Annabi Muhammad ya ce wanda na fi so, Annabi ya ce wanda ya fi so, wanda ya fi ku kusa da ni majalisi, kusa da ni wurin zama a lahira, wanda ya fi ku kyan hali. Wa inna abghadakum ilayya, Annabi ya ce wanda na fi ƙi a cikin ku. Ashe Annabi yana ƙin mutanen banza. Eh, ya ce wanda na fi ƙi, wa ab'adukum minni fil akhirati, ko wanda yake nesa da ni a lahira, bai kusa da ni, shine aswa'ukum akhlaqan, wanda ya fi ku munin hali, wanda ya fi ku munin hali. Eh, wa menene wancan hadisin? Menene? Huwa man tarakahu an-nasu ittiqa fushihi, inna sharra nasi manzilatan. Mutum mafi mummunan masauki a wurin Allah ranar tashin alkiyama, huwa man tarakahu an-nasu, shine wanda mutane suka yi nesa da shi, suka guje shi, ittiqa fushihi, saboda tsoron mummunan halinsa. Wani fa idan ya zo wurin zama, cewa ake yi a taiwa juna sigina, bala'i ya zo.
Masifa ta zo. Wannan wani irin bala'i ne. Wani ma a taɓa ƙafarsa. Wanda ya fi ku mummunan masauki fa. Don Allah, menene mummunan masauki da ya wuce wuta? To a wutan ma mafi muni, huwa man tarakahu nasu, shine wanda mutane suka rabu da shi saboda tsoron mugun halinsa, saboda fushihi, saboda tsoron bakinsa. Wani mutum bakinsa ba alkhairi. In kaga an kai gulman wane shine, in kaga an yi kaza shine, in kaga an yi kaza shine. Huwa man tarakahu nasu. Wani fa za a tashi a gidan haya saboda shi. Akwai mutumin da zaka ji ana bakin wane ba kyau. Kai, Allah ta'ala shirye ka. Aswa'ukum akhlaqan, su ne asfarsaruna, masu magana. Ya je yayi magana da wane, ya kulla da wane, ya ƙara da wane. An gane ai, wane ka san abin da ke faruwa? In aka ce mai surutu shine mai ɗaukan magana, an lura ai. A je a dawo a ce a bakin wa aka ji, a ce bakin wane. Surutu ya yi mashi rana. Wal mutafaihiqun, da waɗanda suke masu jiji da ka, masu ganin sun isa, mu ne kaza, in ba dan mu ba da ba a yi kaza ba. Wal mutashaddiqun, da waɗanda suke da wato ainihin sakin harshe. Al mutashaddiq shine mutumin da yana iya datsawa kowa magana. An gane ai. Ka sa akwai wanda za a ce a wane a yana iya zagin kowa, har ma faɗar shi ake, wai wane a wannan yana iya zagin kowa. Ka kiyaye ni, ina iya zagin kowa. Wani wace irin magana ce? Kana wa kanka mummunan sara. Ta Allah ka gyara zuciyarmu. Karatun yau ba daɗi mala, tunda kowa yana gane cewa abubuwan nan fa sai mun gyara, tunda karatu ne daga manzanmu Annabi Muhammad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna rajula la yudriku bi husni khuluqihi darajati qa'imil layli wa sa'imin nahar. Mutum yakan riska saboda kyawun halinsa ya kai darajar mai sallar dare, mai azumin wuni. An zo azumin Alhamis da Litinin kayi, amma kai ne gulma, kai ne kaza, kai ne kaza, halinka ba kyau. Ga azumin Alhamis, ga azumin Litinin, ga azumi na ayyamul bid da sauransu, amma halinka bai da kyau. Wallahi gara ka bar wannan azumin ka yi halin ƙwarai. An lura? Annabi ya ce mutum yana riskan wata daraja, darajar wanda yake azumi yana kwana sallah yana wuni azumi, da halin ƙwarai kana kai matsayinsa ka kamo shi, har ma ka wuce shi za a samu, saboda halin me? Halin ƙwarai. A wani hadisi, wannan ina san ba sai na yi wani sharhi ba, ba sai an yi wani magana ba. Mu ne za mu je mu duba kanmu, mu kalla abin da yake gudanawa tsakaninmu, ko mu kalla abin da yake yawo tsakaninmu. Ya kake a wurin matarka? Na taɓa yin wannan magana ma na sha kira. Ni ka san ai abin da nake cewa shine Allah ya sa abin da na faɗa haka yake a addini. Ina magana ne akan mutumin da zai mutu, ‘ya'yansa suna kukan ya mutu, matansa suna kukan ya mutu, amma a zuciyarsu suna murna don sun rabu da bala'i. An lura? Kukan sun rabu da mai kawo cefane, suna kuka ne don mai kawo cefane ya mutu, cefane ya tsaya, amma mutuwar shi la ya asafun, babu abin da ya dame su don ya mutu, dama ya ishe su. Kai ka san akwai uba wanda ba a samun irin shi, in dai an rasa shi sai dai a dangana. Uba ne mutumin kirki, uba ne uba na alfahari.
Idan aka rasa shi, sai dai a dangana ya haƙuri. Akwai makwabci, makwabci ne mutumin kirki, wanda idan aka rasa shi, malam, sai dai a dangana, an yi rashin makwabci. Akwai matar da in ka rasa ta, to malam, sai dai ka jira filin alkiyama Allah ya baka hurun in, amma dai ka san kayi rashin mata. Yasa kaga Ummuna Aisha da ta kawo wa Khadija hari cewa ai kullum baka da magana sai tuna wata matar da tsohuwa ce ma. Eh, Allah ya canja maka da yarinya ɗan budurwa. Ta maganganu irin nasu na mata, Allah ya ƙara mata yadda. Annabi ransa ya ɓace, ce a Allah bai canja mu ba, da bata tona ba da ba a gaya mata ba, ta fiki gaskiya kenan kawai, ta fiki. Eh, na Balarabe ya ce saraha raha. Eh, a faɗa abin da yake shine haka kawai an huta. Annabi ya ce a'a, Allah bai canja mun ba. Eh, ita dai ta tafi, na yi wannan rashin, na dangana, kuma ya bani ku, amma ba ku iya rufe abin da ake so ba. Khadija, shi yasa ko ƙawa ce aka ce ga ƙawar Khadija, sai annabi ya mata kyauta saboda girmama Khadija. Eh, saboda girmama ta, girmama wasu ga Khadija. Idan ya yanka wata dabba sai ya ce a kai naman gida kaza wajen wance, na san ƙawar Khadija ce. Wannan annabi ne da kansa fa. Ai malam, soyayya ba ƙarya ba ce. Eh, a ƙwarai, ai mace kyakkyawa kyanta yana iya kawo ta gidan aure, munin halinta ya waje da ita. So nawa kai mace ce kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa, kyanta ya kawo ta gidan aure, ta ci kasuwa, amma kuma halinta da harshenta ya kai ta waje, ta koma kasuwa. A ƙwarai, nawa aka yi? Ai mafiya yawa ma wanda suka fi samun matsala aure kyawawan mata ne, ko ba haka ba? Saboda ita kyakkyawan mace gani take yi da an sake ta wani namiji zai aure ta, amma ba da yake tunaninta ɗan gajere ne, ɗan ƙarami, wane irin mutum za ta samu? Kuma ba kwalliya ba ce mace ta yi ta yawo tsakanin mazaje. Mace ta ce ta auri namiji biyar, yanzu fa duka mazajen nan kowa ya san tsaraicinta. Haka ake so? Jama'a, muna gane wannan? Ko namiji ne yake aure aure, ina amfaninsa? Ba abin kirki ba ne. Ɗaya daga cikin jikokin manzan Allah, in zan iya tunawa, Alhassan ɗan Aliyu ɗan Abi Talib. Alhassan yana cikin wanda ya samu jarabawa aure, ya auri mata sun fi 30, kuma duk yana sakin su. Sai Aliyu ɗan Abi Talib ya ba da sanarwa, ya ce la tuzawwijul Hasan, ina ba ku sanarwa jama'a da shawara, ku daina ba Hassan aure, fa innahu rajulun mitlaq, mutum ne mai yawan saki. A'a, nan take wanda dattijo ya tashi ya ba shi amsa, ya ce mu jinin manzon Allah, wallahi in ya nema za mu bashi, in sha'a amsaka ko in ahabba amsaka, in ya so ta yi mashi ya riƙa, in ba ta mai bai saki, kuma mu sake bashi. Amma ba a cewa jinin manzon Allah ya zo neman aure wurinmu mu hana masa. Amma ka ji ikon Allah, ana tafiya da ya zo kan wata mata, tun da ya aure ta sai aka ji shiru, matsalar ta wuce, an zo wurin, nan ne wurin. An lura? Shikenan, ashe ba halinsa ba ne, jarabawa ce. Ba duk mutum mai auri saki ba ne yake da laifi. Inda za ka bibiya wani za ka samu wani dalili ne ya sa auren ke mutuwa. Wata matar ita ma mun san ba laifinta ba ne, to amma musamman kyawawan mata da yawa Allah ya musu jarabawa. Shi yasa wanda zai auri kyakkyawan mace sai ya shirya haƙuri. In dai matarka kyakkyawa ce, sai ka shirya haƙuri, don idan ba Allah ya cece ka ba sai ka ƙunshi baƙin ciki. Eh, na'am.
Amin, amin. Ai ita mace mai kyau abin so ne, tunda Annabi ya ce tazawwajul waludal alwadud, ku auri mata wanda suka iya soyayya sannan masu haihuwa. Bi ma'ana ku auri abin da kuke so. Allah ya ce fankihu ma tsaba lakum. Kuma Annabi ya ce ma wani wanda ya zo ya ce yana neman aure mace kaza, ya ce hal nazarta ilaiha? Annabi ya ce ka kalle ta? Ya ce a'a. Ya ce je ka kalle ta, saboda a samu abin da zai baka sha'awa. Ko wani zai auri mace dan ƙwayar idanta, idon yayi mai irin idon da yake so kenan, da ta mai furfurfur an shiga uku, shi kenan. Wani kuma zai auri mace saboda ƙila yanayin hancinta ko wani abu da ya gani tattare da ita. Wani shi kuwa so yake ga fata jajir, to an riga an saye shi, ta yi kasuwa tun da jawur take, ta yi kasuwa. Wani kuma baya son ja, baka yake so. Ai inna sa'ayakum ne la shatta. E, kowa tafiyar matafiyar daban ce. Jama'a mun lura? Amma waɗanda psychologically kuke cewa ko tajriba ta yau da gobe ta tabbatar, matan da suke da kyau sun fi samun matsala a wurin aure. Za a yau da yawa a taso ana son su, amma da yawa suke samun matsala saboda girman kai yakan hausu. Ta zo ana neman aurenta wajen mutum 10 ko 20, in ma ka sake ni suna can suna jira, da makwata kai ko to irin wannan sai a samu jarabawa. To mace in ta shiga gida da halin ƙwarai kuwa, ko da ba kyakkyawa ba ce, in dai akwai halin ƙwarai malam, sai ka ji gida shiru. Shi yasa ina mai tabbatar muku aure dace ne. Ita dai karatun mace ƙalla ma yanfa ta fuskar zama aure. Ko matar malama ce, in ta kuntuka maka tsiya sai ka ji kamar ka nitse ƙasa. Ƙwarai kuwa, malama ba malama, matan liman, kaji ta haɗa wa liman zafi, a tada iƙama ya kalli jama'a ya ce Allahu akbar, kuma jama'a yake kallo. Mace malam, mace na wani ƙarshen baiti yake cewa wa kunna adhafu khalqillahi insana. Duk a cikin halittun Allah ɓangaren mutum da ba wanda ya raunin mace, amma in ta yi wani abin wane mutum. Amma idan mace aka dace da ita malam, wanda yake neman ƙarin bayani ya je ya tambayi alƙadi Shuraih, Shuraihun alƙadi, wanda ya auri wata Zainab, wata ya auro Zainab ya kawo ta gida. Ana kawo amarya ya kama alwala zai yi sallah, sai ga ta kama alwala ita ma, ya kabbara sallah ta bishi, aka sallame sallah, ya zo zai kama gashin kanta ya mata addu'a kamar yadda sunna ya tabbatar. Ta ce ala risilika ya Aba Umayya, ɗan dakata min, ina da magana, ba a kai can wurin ba tukun. Sai ya ji mace ta fara huɗu ba, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inu. Ai alƙali sai ya gyara zama, sabon karatu, huɗu ba ana zaton wuta a makera. Kawai sai ya ji mace ta fara huɗu ba, tana gamawa ta ce amma ba'ad, bayan wannan ta ce fa inni garibatun anka, ni mace ce da ka ɗauko ni baƙuwa daga wata ƙabila, ban san ka ba, baka san ni ba, baka san halina ba, ban san naka ba. Gaya mani duk abubuwan da kake so don in aikata in tsaya a kansu, kuma ka gaya man abubuwan da baka so, na ma alkawari ba zan yi su ba. Malam, tun daga nan ake baro aure. Da aka gama wannan, ta ce sannan ina so ka gaya min a makwabtanka wa kake so in yi ƙawa da ita ko alaƙa, wace ce baka so? Ya ce amma wa qad sa'alti, tun da kin tambaya, fa inna banu fulan wa banu fulan wa banu fulan, gidan wane da gidan wane, qaumun salihun, mutanen kirki ne. Idan kika harɗe da su, kika haɗe da su, za ki ƙara gyaruwa. Wa amma banu fulan wa banu fulan, gida kaza da gida kaza, qaumu su, mutanen wofi ne, in kika biye masu za ki lalace, don haka na hana ki. Aka gama tsare-tsare, aka yi zaman aure, aka take shekara guda ko tari babu cikin auren. Shekara guda ko tari babu. Malam, yanzu an auri yarinya mai ilimin addini, sati 2 an sako ta.
Kai, na turancin can suka ce wai something is wrong. Ko ba haka ba? Dole akwai wata matsala. Hali an saba hali, an samu matsala. Wannan Zainab da aka shekara ɗaya, sai ga mahaifiyarta ta zo gidan duba ta. Tana shigowa gidan, ita da yake ƙwararren mai tarbiyya ce, tana zuwa ta gane shi mai gidan bai ga laifi ba, amma ita ta ga laifuffuka. Sai ko ta hau faɗa, wance kaza baki kaza baki, ta ci gaba da faɗa. Yana dawowa masallaci ya tadda wata dattijuwa a gidansa tana ta faɗa. A'a, ya ce wace ce kuma wannan? Aka ce wannan surukarka ce, mahaifiyar matarka. Kaga ba a ma san juna ba, amma yanzu za a baka aure baka je wajen inna ta tudu ba da gwaggo ta kwari. Za a yi duk kuɗin da ka tara ba sai sun ƙare ba a yawace yawacen banza, tunda ba Allah aka sa gaba ba. Kuma mu ce ba mu da matsala, ba mu da matsalar kanmu ba. Surukarsa ce bai santa ba shekara guda. Yanzu ka auri yarinya shekara ɗaya bata je gida ba, ce wannan malamin bai da kirki, bai san zumunci. Kila ma a aika da tambayar ka filin tafsiri, ce assalamu alaikum, wani limami ne shekara ɗaya bai bar matar shi ta je gida ba, ya kyauta mala babu fatawa? Ba haka ake yi ba. Yawwa, ku sai ku yi kamar ba ku san maganar ba. Ai ba ni kadai na san da ba ko magana ce sananna da ba mun lura. Wannan baiwa Allah ta tambaye shi, ta ce ya Aba Umayya, kaifa wajadta zaujataka, ya ka samu matar taka? Ya ce faqad addabti fa ahsanti adaba. Kai, hakika kin ba da tarbiyya kuma kin kyautata ba da horo, kin yi abin da ya dace. Tun da nake ban ga wani abin da ya bata min rai ba da matata har shekara guda, shekara ɗaya cur. Ta ce haba Aba Umayya, baka ga komi ba. Ai mace ba a gane halinta sai a waje biyu. Daga ciki, in ta haifi yaro, gani za ta kai mai gadi ne, gidan nata ne, ita da ɗanta. Uwar take faɗa mai haka. Ato ɗayan gane magana. Lokacin da ta haihu ta gaya mai illan mace da yake ƙwararra ce, ce to zuwa yanzu dai ni ina lafiya, abin nan zauna lafiyar tukun. In takaita mana, wannan aure ya yi shekara 20 bai taɓa ganin abin da bai masa daɗi ba. Wata rana yana zaune sai ya ji makwabcinsa na dukan matarsa, yana mata bulala tana ihu. Sai ya ci gaba da cewa ra'aitu rijalan yadribuna nisa'ahum fashullat yamini yawma tadribu Zainab, a adribuha min ghairi dhanbin atat bihi, famal adlu minni darbu man laysa mudhnibi. Yake cewa aiko na ga wasu mazaje suna dukan matansu. Yace Allah ya sa hannuna ya shanye duk ranar da zai daga ya doki Zainab. Na doke ta ba tare da ta yi laifi ba. Ya ce menene adalci a wurina in duki wanda bai yi laifi ba? Daga ƙarshe ya buga wa matarsa wani tambari wanda da shi ta mutu. Ya ce fa Zainabu shamsun wan nisa'u kawakibu idza tala'at lam yabdu minhunna kawkabu. Ya ce Zainab rana ce, sauran mata duk taurari ne. Ka ko san ba a cewa ga rana ga taurari. A'a, baka gani da kyau ba, je ka nemi gilashi. In dai rana ta fito, taurari ya me? Idza tala'at lam yabdu minhunna kawkab. Yanzu wannan matar fa in ta koma ga Allah a haka, to hadisin Annabi ya tabbata a kanta: ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna. Duk matar da ta mutu mijinta yana mai yarda da ita, za ta shige aljanna, za ta shiga aljanna in dai mijinta ya yarda da ita. In ko mijinta bai yarda da ita ba, ko unguwa sun ce mutanen kirki ne, to me aka yi? Tunda kaga akwai matan da kamar tana sa fulo ne tana dukan ka ba a ji, duk duniya na ganin ta saliha, kai ko kana nan kana jin jiki. Allah ya gyara zuciyarmu. Maganan kyakkyawan hali yana kai bawa inda bawa baya zato. Allah ta'ala ya sa mu kai. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, Annabi ya ce inna Allah ta'ala jamilun yuhibbul jamal. Allah ta'ala kyakkyawa ne, yana son kyakkyawa a cikin komi. Wa yuhibbu ma'alil akhlaq, Allah yana son kyawawan ɗabi'u. Wa yakrahu safsafaha.
Allah yana ƙyamar makaskancin hali, mummuna halin ƙasa. Allah yana son hali maɗaukaki, shine halin ƙwarai. Allah yana ƙin halin ƙasa, shine mummunan hali. Ba muna gane wannan? Kamar yadda nake yawan maimaitawa ne, wallahi akwai mutanen da kawai suna mutuwa ana jin daɗi. Wallahi wasu ma yanzu haka da nake magana na zaka riƙa tuno su da yawa. Ya buwaye mutane, ya zan baya da kirki. Akwai mutumin da zai mutu, wallahi malam, sai ga al'umma cikin bakin ciki da damuwa saboda mutuwarsa. Allah ka sa mu je da imani. Innal muslima, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce lalle musulmi almusaddida, wanda yake kan daidai, la yudriku darajata sawwam alqawwam, yana kai darajar mai azumi, mai tsayuwar dare, bi ayatin lahi, da ayoyin Allah. Ta wace hanya? Bi husni khuluqihi, saboda kyakkyawan halinsa, wa ƙarami daribatihi, da ainihin kyakkyawar ɗabi'arsa. Dariba nan ai khuluq ko abin nan ɗinsa, yanayin halinsa, mu'amalarsa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce innan nasa lam yutu shay'an khairan min khuluqin hasanin. Babu kyautar da Allah ya yi wa mutane duniya irin kyakkyawan hali. Duk wani abin da Allah ya ba bawa duniya, babu kaman Allah ya ba shi kyakkyawan hali. Ko me Allah ya baka bai kai wannan ba. Ana gane wannan? Bai kai wannan ba. Idan Allah ya taimake ka kana da halin ƙwarai, ka gode wa Allah. Bayan ka mutu a zo a tambayi matanka su ce wane in dai wajen ciyarwa ne, in dai wajen kula da mu ne, in dai su yaba ma a waje biyar zuwa bakwai, wuri ɗaya su ce amma matsalar shi kaza ne, wallahi ka gode wa Allah. Ko ba haka ba? Ai baka isa a ce baka da aibu ba. Eh, baka isa ba. Amma ka tabbata a wajen matarka ma halin ƙwaranka yafi yawa. Wani akwai sakin hannu, wani akwai kyauta, wani akwai ciyarwa. A ƙwarai kuwa, kai ka san ai akwai wasu maza wanda suka rago abin nan, suka rako maza waɗanda aka yi asararsu. A ba asararsu aka yi ba, wai ba dama a faɗa kuma. A to kawai in ka ji sunanka ka yi haƙuri. Ni ina baka haƙuri amma zan faɗa. Yawwa, na san za ka ji haushi. Mutumin da gidansa ba a cin abinci a ƙoshi, wannan mutum aibu ne cikin maza. Wanda ba a ƙoshi gidansa, wallahi aibu ne kai cikin maza. Kara ko maza ne. Ai an kira ka namiji ne saboda sacrifice. Ka iya ɗauka abinci ka ba ƙanwarka, kai ka haƙura da yunwa, ko ka ba yayanka ka haƙura da yunwa, ko ka ba matarka ka haƙura da yunwa, ko ka ba ‘yarka ka haƙura da yunwa. Namiji garkuwa ne. Idan aka ce ka cinye kai, matarka ta kwanda yunwa, ka zama ƙaton banza. Wato ba ƙaton banzan ba ne? Ka je shagon mai shayi, ka sha Indomi da ƙwai, ka yi surutun siyasa, matarka na gida tana fama da yunwa, ina amfaninka? Eh, ka zo Abuja wata 6, kai sumul sumul da kai, fatarka sumul sumul, gashinka lib lib lib, matarka kuma da an ganta kamar filin alkiyama, hankalinta a tashe. Ina ba kai ba. Yawwa, a riƙa tura alert don a haɗu da Allah ana lami lafiya. Wallahi malam, ka riƙa tura alert in kana so ka haɗu da Allah kana lami lafiya. Akwai wani mutumin da ni ne mai shari'a, matar shi tana yawan zuwa tana kawo mun koke, don Allah a sa ya riƙa sai musu abinci. Wani lokaci za a ce a zahar ba su karya ba, sai ya je ya siyo, kuma in ya tashi sai ya ba da na yau kaɗai. Gobe in ya fita, ko da akwai, kafin ya dawo sun galabaita. Shi abin da bai yadda ba, bai yadda ya sai abinci ya aje gidansa ba, bai yadda da wannan ba, sai dai ya ba da ɗan kaɗan. Wata rana Muna harkar fili sai aka buga kasuwa. Kowa ya ji kaman wani ɗan dumus haka. Sama da naira miliyan 1 kowa ya sa aljihunsa. Ya ce ya ga ina kallon shi, na ce eh, ina so ne yau mu yi ta ta ƙare. Yaya ne? Na ce mu je wancan supermarket ɗin. Me zai faru? Na ce za ka sai buhun shinkafa ne a kai gida, za ka sai fulawa, za ka sai taliya, za ka sai mai. Ya ce kuɗin shi ne. Na ce ah, na san kuɗinka ne, amma za mu je ne ka saya. Yawwa. Ya ce in ba mu je ka saya ba, daga yau ba zan sake shigan maka ba. Kai ka san kare ka nake, baka da gaskiya. Duk sanda iyalinka ta zo baka da wata gaskiya. To ai shi baya so ya aje abinci, ya fi so riƙa siya. Ya alƙawari zai saya kullum. Na ce alƙawarin ka bai mun ba, mu je supermarket kawai. Haka na tasa ƙeyarsa aka je supermarket, aka saya abinci, aka je aka ajiye. Na ce to zo mu ci gaba da karatun takardu, Allah ya kawo mai saye. Kaga wannan ba ya so ba ne fa, tilas aka yi mashi. Amma wallahi namijin gaske duk abin da ya samu zai karar a gidansa, ya dawo bai da ko kobo, hankalinsa kwance. Ka ji namiji annan, namiji kenan ai, bai da ko kobo amma gidansa ba abincin da babu. Ai da kaga mutum ka ga matarsa bulbul, ai yana cikin rijalu. Amma ka ga matar mutum kamar a hure ta ta faɗi, in dai ba rama ba ce ta halitta, ai zaluncinsa ne kawai. Akwai rama ta halitta, eh, akwai wadda ko kwata ka kai mata ba ta ƙiba, ko gona ka ba ta ba ta ƙiba, ko rumbu ka zube mata ba ta, ita haka take. To wannan kaga za a ba da uzuri. Wallahi jama'a, ko da a yau dai yadda cin amana ya shiga tsakanin ƴan uwa da ƴan uwa, gara ka gina matarka ta yi ƙarfi, ba yadda za a yi bayan ba ranka matarka da ba ‘ya'yanka da yunwa, amma ‘yan uwanka na iya kwashe kuɗinka su watsi da ‘ya'yanka. A yi haƙuri. Tuhdathu linnasi ahkamun bi qadari ma ahdathu min al-fujuri. Ana sabunta wa mutane sabbin dokoki gwargwadon yadda halayensu suka lalace, sai a canja musu sabbin dokoki don su yi hankali. To da dai ana cewa in mutum ya zo mutuwa ya bar dukiyarsa hannun yayyensa da ƙannansa, amma a yau muna cewa ka san yadda za ka yi ka damƙa abin da kake da shi hannun matarka, to ‘ya'yanka za su yi karatu. Yawwa, ɗan uwa rabin jiki, wannan a da kenan, irin lokacin iyayenmu. Wallahi haka iyayenmu suke. Wallahi ana wannan magana ina kallon yadda mahaifina yake da yayarsa. Mahaifina shine auta, ita kuma ita ce babba. Ko cewa ta tana neman shi aka kira ta landline, to bai kwana Kaduna sai dai kwana a Katsina. Ita kuma duk abin da ta mallaka duniya bai fi ƙarfinsa ba. Wallahi jama'a, amma yanzu ba ina, kowa ta kanshi yake, ko ba haka ba? Kowa ta kansa yake yanzu. Yan uwantaka ta mutu. Eh, kuma ba abin da ya kashe ta sai son zuciya da rashin halin kirki. An lura? Akwai wani ƙaninmu ne ya auri mace da 'ya'yanta guda biyar. An mutu an batta da 'ya'ya biyar, kusan dukansu ne ko kuma mafiya rinjaye mata ne. Ni yake gaya min wannan, ya ce tun da mutumin ne ya kwanta ya rasu, ya auri uwar yaran nan, bai taɓa ganin dangin yaran ba sun zo sun kawo musu ko da ƙyalle. Dangin uban maza ba su taɓa yi ba. An lura? Yanzu idan ba ta samu wannan ɗan takifan ya aure ta ba, ai da ta shiga uku. Mu muna cikin masu cewa za ka iya, amma da yake Allah ne kuma Allah ya iya mashi. Yara biyar yanzu har sun girma, da yawansu ya aurar da su, kuma ƙaninmu ne can baya. An lura? Don Allah ba a tambaya ba. Yanzu wannan an tashi za a yi aure, mutum yana cewa a zo gunsa shine uba, kila in miji na da ɗan wani abu shi a bashi. Eh, ni ne ne aiki tun suna ƙanana da ke riƙe da su. Kasan ɗan adam bai jin kunya, zai iya ƙarya. Ba ruwan shi da su. Ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya ya mutu, ‘ya'yansa ba ruwanka da su.
Kuma ka ce muna da kirki? Mu ga kanmu gaskiya. Eh, za mu iya yin ƙarya, amma dai gara mu faɗi gaskiya. Yawwa, manzon mu Annabi Muhammad ya ce, inna ma bu'istu li utammima salihal akhlaqi. Allah ya aiko ni ne don in cika kyawawan ɗabi'u, in koyar da halin ƙwarai. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, Annabi ya ce, khiyarukum ahasinukum akhlaqan. Haka ne, wanda suka zababbun cikin ku, wanda suka fi ku halin ƙwarai. Eh, almuwatti'una aknafan, waɗanda suke da sauƙin hali, sauƙin yanayi, sauƙin rayuwa, wato sauƙin karaɓe su ko sauƙin kafaɗa, ka hausu saboda sauƙin halinsu. Wa shirarukum, masu sharrin cikinku su ne masu yawan surutu, kai komo, an yi an ce za a ce. Almutafaihiqun, masu ji da kansu ko jiji da kai. Wal mutashaddiqun, da waɗanda dai suke kamar yadda na ambata a baya, masu gutsuru ma kenan, ko masu ɗaukan magana su kai can su kai. Khairu ma utiyan nasu khuluqun hasan. Annabi ya ce mafi alherin abin da za a baku shine a baku halin ƙwarai. Allah ka bamu. Laisa shay'un afqala fil mizani min al khuluqil hasan. Wannan maimaita aka yi ma ko kamar an maimaita ne a wancan afqalu aka ce. Laisa shay'un afqala fil mizan, ba abin da yafi nauyi a cikin mizanin bawa irin halin ƙwarai. Amsilatun min husni khuluqis salaf. Zan so mu shiga wannan, amma lokaci ba zai bamu ba. Amma dai wannan wurin, yaushe ne muka taɓa karanta wannan littafin da aka zo ana karanta wannan gefen? Bari dai za mu ji. Kai ka san waɗannan daban, mu daban. Ka san ba mu ba ne, sai dai muna so mu yi ƙarya. Eh, ka san ƙarya akwai daɗi a ƙwarai kuwa, amma wallahi ba mu ba ne, ba mu ba ne. Kuma abin da yake matsala, mutum baya da kirki amma yana so a kai shi VIP ranar lahira wajen manya, wajen mutanen kirki. Baya da wani kirki amma yana so a kai shi wurin masu kirki a ranar lahira. Ko a nan duniya ka shiga VIP, kai ma ka san abin ba wasa ba ne, shugaba. Eh, yawwa, VIP ba, yawwa, ai an gane VIP, wuri na musamman. Eh, na shigo jirgi daga wani gari, wata jiha, zuwa Abuja. To jirgin ba ya cika ba ne, musamman wurin manya babu mutane. Ni da ɗan tikiti na na jirgi na ya ibadi, wanda yake cikin jirgin nan kamar shugaban da yake jirgira da shugaban tafiyarwa, duk inda za a da shi za a, yana kula da shigowa da fita. Da ya ganni sai ya gane ne, ya gaida ni, sai ya ɗauko ni ya kawo ni VIP. Irin kalan shayin mu daban, kalan kazan mu daban, komi namu daban. Na ya ibadi ina ga yadda ake kai na ya ibadi da yadda ake kawo namu. Wallahi abin da ya zo mun shine tunanin ranar lahira. Yanzu fa a ranar lahira wanda Allah ya ce fi maqamin amin, to ba su ne VIP. Allah ka sa muna ciki, Allah ka gyara zuciyarmu. Insha Allah za mu tsaya a nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.